Bismillahirrahmanirrahim. Tabbas dai maganar ki haka take. Kasancewar tare da ke zai hana na aikata dukkan kaba'ira. Idan kika nisance ni kuma zan iya koma rayuwar da tafi na bayan muni. Kar ki guje ni diya kamar yadda kika alƙawarta min in jihadi, to ki tabbatar kin cika wannan alƙawarin. Yayi mata zanin ta ya ga gabanta ya kumburo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa. Diza, ni ne sanadin haka akan ki. Balla ya fara kwaranya a fuskar sa. Na tsina kaina, tabbas na keta miki haddi na rashin mutunci, ki yafe mu. Na yi miki alƙawarin zan mai da ke gurin iyayenki, amma sai kin janye ƙudurin da kika ɗaukar wa kanki na rashin cin abinci da shan magani. Sai kin koma cikakkiyar mace yadda kike a baya tukun zan mai da ke. Ba zan taɓa kai ki gaban iyayenki a irin wannan yanayin da kike ba. Tabbas na ci amanar ki, amma idan na barki a yanayin nan, cin amanar yayan muni. Zan zauna da ke ko shekara 1000 ne har sai kin samu lafiya. Zan nema miki magani a ko ina ne saboda ki samu lafiya. Allah baki lafiya matata, please ki yafe min. Yana kuka yake maganar. Yau sa Abubakar ne da kansa ke kuka. Tabbas wannan rana abin rubutawa ne a ajiye a kundin tarihi. Yau Abubakar ne tausayi ya ratsa shi. Tabbas so gaskiya ne. Halin da yake ciki Diza ma ya bata mamaki. A zuciyar da take cewa mafarki nake ko kuma ido na gaskiya yake gane min? Abubakar ne yake kuka a kaina, dama zai iya nadama. Ta fara magana. Na ji dukkanin bayanan ka, bi iznillahi zan ci, zan sha, zan yi dukkan abin da ka buƙata. Fuskar ka ya nuna min tsantsar nadama. Dama irin wannan rana shine burina a kullum in gani kana yin nadama, amma nadamar da kai a yau yafi na koyaushe. Kai da kanka kake kuka. Tabbas Diza, na yi nadama, kuma kukan nan ban san lokacin da ya kubce min ba. Ni ma na yi mamakin hakan a kaina, dan ni Abubakar idan ban yi ƙarya ba zan iya ce miki rabon da kuka tun ina gaban matar babana ina shan hukubarta. Bari in je na kawo miki abin da zaki ci, sannan sai ki sha maganin ki. Ina godiya bisa haɗin kai da kika bani. Na yi miki alƙawarin ba zan ƙara musguna miki ba ko tsangwama. Da yardar Allah ba za ki ƙara fuskantar haka daga gare ni ba. Allah ya sa, ta ce masa. Allah ya baka ikon yin hakan da al'amuranka ne ke ban tsoro da yanzu za a daidaita da kai. Ana kuskure maka ka manta komai sai hukunta mutum. Shi kuma fa ɗan adam ajizi ne ko mai mantuwa. Kai kuma ka ce baka duba hakan, duk kuskure da aka yi maka da gangan aka yi. Musamman mu mata muna da rauni, zama da mu sai ana haƙuri. Tabbas Diza, ni ma halayya ta ɗan tana ban haushi, zuciya ke harzuka. Addu'a ce kaɗai za ta yi maganin wannan matsalar. Sai ki dinga sa na addu'ar ki, zan yi insha Allah. Kuma ina so ka fi ƙarfin zuciyarka. A duk lokacin da zuciyarka take ingiza ka yin wani abu da bai dace ba, tilasta wa zuciyarka rashin yin hakan ko tana so ka danne ta. Muddin kana haka zaka ga nasara. Bari dai na tafi na kawo miki abu. Kuma na ji batun ki, zan yi ƙoƙarin ganin na kiyaye. Ya nufi kicin. To, ta ce masa. Daman ta daina bacci. Ya ɗan girka mata kuskus. Ya san tana da son kuskus, gashi a firij akwai stew, ya haɗa mata da lafiyayyen tea mai kauri ya kai mata. Khadija ba laifi ta ci saboda abin da take so ne, sannan ta sha maganinta. Ta dube shi ta ce, anya kayi sallah? Ya fara sosa kansa ya ce, wallahi rabona da sallah tun asuba na jiya. Subhanallah, ta ce, me alƙawarin mu da kai? Ce min kai ba za ka ƙara wasa da sallah ba. Ni da nake halin rashin lafiya ma ina yin sallah, amma kai kana cikin ƙoshin lafiya. Ya kamata ka je ka yi ramakon sallolin nan, sannan ka yawaita istighfari. Tabbas Allah bai ajiye cuta ba sai da ya ajiye maganinsa. Diza, na fara shan magani, jiki ya fara sauƙi, ta fara komawa normal. Abubakar da ya ga jiki alhamdulillahi a zuciyarsa ya ce, yanzu ina ga zan iya ziyartar boka gobe da nisa. Tunda Diza ta fara warwarewa, masha Allah. Duban ta ya ce, sweetheart, gaskiya godiya ta tabbata ga Allah. Jikinki masha Allah, sai dai mu ƙara fatan Allah ya baki ƙarfin jiki. Amin da ya nima na gode Allah, yanzu fa ina iya miƙewa har in taka abin da ya gagare ni a baya. A gaskiya ba abin da ya fi lafiya. Idan Allah ya baka lafiya ka gode mishi. Allah ka ƙara mana lafiya mai amfani. Allah ka ba mu ikon amfani da lafiyar da ka ba mu wajen bauta maka ba saba maka ba. Maganar ki haka take, da Allah ya baka duniya da abin da ke cikinsa ya hana ka lafiya, gwamma ya baka lafiya ka rasa komai. Allah ka ba mu ikon amfani da lafiyar mu ta hanyar da ya dace. Amin. My dear, idan kin amince zan je in dubo da nasihar da kika yi min game da haƙoƙin iyaye ya ratsa ni. Ba komai, sai ka dawo a gaishe shi. Abubakar ya kisin nata ya kulle ta kamar yadda ya saba idan zai fice, sai ya sa kai ya fice.
Bayan fitar nasa ne Diza ta ce, "Allah ya haɗa ka da bala'i da musiba akan hanya. Allah ya sa ka yi azdan ka yi daga-daga yadda ba za a gane waye kai ba. Na tsane ka, mugu, azzalumi, macuci. Ko yau ko ba gobe ba, ina da tabbacin Allah zai saka min da sauran 'yan uwana mata da ka zalunta. Zalunci baya ɗorewa. Na tsani kaina, ni da kaina ina kyamatar kaina. Ina wasu, ina kuma bash, ina zan sa kaina in ji daɗi? Anya idan ban mutu ba zan kasance cikin farin ciki kuwa da walwala? Da kamar wuya gaskiya. Muddin ina numfashi, bidiyon rayuwata da Abubakar ba za ta taɓa gogewa ba. Abubakar ba inda ya nufa da ya fita face gurin bokansa gobe da nisa, ya fayyace masa duk abin da yake tafa da shi da aikin da za a masa a kai. Boka ya ce, "Kar ka damu, an yi an gama in dai wannan ne." Abubakar na jin haka ya ce, "Wayyo daɗi." Boka ya dinga tuntsirewa da dariya. Dariya yake yi kamar taɓaɓɓe, dariyar nasa har za ta baka tsoro. Tsawon minti 5 ya ɗauka ana sheƙewa da dariya, can kuma ya shiru kamar na saƙon 30. Ya fara faɗin, "Ƙarya kike, sai aiki na yi nasara a kanki. Ni akwai wanda ya fi ƙarfin iko na ne?" Ihu ya saka, daga nan kuma ya fara gurnani. "Yar jakar uba, dama na faɗa miki baki isa ba. Gurin boka fa gobe da nisa aka kawo ki, ba wajen wani ba. Ki bincika, ba a ja da ni, ba a kokawa da ni. Idan ko kace za ka yi, za ka yi nadama." Abubakar ko yana ganin ikon Allah, kuma duk kalaman da boka ke yi yana saurara. A zuciyarsa ya ce, "Anya wannan al'amari akwai nasara a cikinsa? Duk da ban san komai ba, amma idan na ce zan ma kalaman fassara, asirinsa ya gaza tasiri akan Diza. Ni dama ba lamarin da nake shan wuya a kai kamar na Diza. Duk yadda aka yi, iyayenta sun dafe jikin diyarsa da magani." Bayan boka ya kama kururuwarsa ne kawai sai wata ƙwarya daga sama ta fara saukowa, ya tafke da hannunsa ya ce, "Ɗan samari, an sanar da ni game da tunanin da kake yi. Kar ka sa wasu wasi game da aikin mu. Tabbas Diza na da taurin kai, amma aljanunmu ya gama aiki a kanta. Idan ka ga baka yi nasara a kanta ba, to ka saba a ka'idojin da zan gindaya maka ne yanzu haka. Abu na farko, ka kusance ta a daren yau, wato ku yi saduwa." Boka, dakata, ya ce, "Ka bari na gama magana ta tukun. Abu na biyu kuma, ka tabbatar da kanka za ka aske mata gashin gabanta a yau. Gobe ka zo da shi, zan maka aiki da shi. Yarinya sai yadda kai da ita. Fatan ka fahimta." Boka, na fahimta, amma batun kusantar ta ne ba zai yiwu ba. Ta haɗu da larura, ba ta warke ba. Amma gashi za a iya samu idan da hali a canza batun saduwar da wani abu daban. Na san da larurar, kai ne sila, ka sha maye, ka bugu, ka ji mata ciwo, ko ba haka ba ne? Tabbas haka aka yi, boka. To ka sani na san komai akan lamuranka, ko ka furta su ko baka furta su ba a gare ni. Ba ma canza abin da muka buƙata idan mutum ya zo wajen mu. Idan kaga zaka iya buƙatar ka biya, sai ka je ka yi. Idan kuma baka buƙatar biyan buƙata, sai ka zauna. Wallahi boka, ina buƙatar biyan buƙata ta. Ka je ka aiwatar da buƙatar mu idan kana so ka cimma ƙudurinka. Na gama, ta fara samun sauƙi, ba matsalar da za a samu don kun yi saduwa. Leƙa ƙwaryar da ke gabana Abubakar ya leƙa, me zai gani? Diza na hango tana sallah. Magana a ƙare, yanzu haka sallah take a gidanka. A baya tana sallah ne da ƙafafuwan ta tsaye? Ba ta haka, boka. To yanzu ka gani, ai alamu ya tabbatar ta ji sauƙi, za ta iya komai. Kai ko bata ji sauƙi ba, dole ka yi a hakan, shine sharaɗin aljannan mu. Tashi ka bani wuri. Ba shi ya ijiye damin kuɗi ya fice, boka ko ya ɓace. Abubakar tafiya yake yi a mota, amma yana tunanin yadda zai bullo wa al'amarin. Sannan yana shakkun aikin boka, anya zai yi tasiri akan Diza? Idan ma zai yi, ta yaya zai tunkare ta da jima'i a daren yau? Ni na san ko sama da ƙasa za su haɗe, Diza ba za ta amince ba. Kuma idan na ce zan tilasta ta, abin ba zai yi kyau ba. Idan har na nuna mata ƙarfin hali na sadu da ita, ban mata adalci ba. Amma koma dai yaya ne, a daren yau sai na cimma burina. Idan buƙata ta za ta biya, komai mai sauƙi ne. Zuciyarsa ta ce masa, daina wasu wasi akan aiki, za ka yi nasara ko ba za ka yi ba. Sama da shekara 5 boka na yi maka aiki fa, bai taba gazawa ba. Kai ma ka san aikin gobe da nisa kamar yankan wuka ne. Diza gagararriya ce, amma boka ya fi ƙarfin ta. Kwantar da hankalinka, kai dai ka aikata abin da boka ya ce, buƙata za ta biya. Shin zan bar Diza ne bacci mai nauyi ya ɗauke ta in sadu da ita? Amma fa Diza ba ta da nauyin bacci. Kana taba ta za ta farka. To me zai hana ka fesa mata fauda da ka fesa mata lokacin da ka sato ta? Bacci mai nauyi za ta yi, ka gama komai naka ba tare da ta farka ba. Abubakar ya ce, tabbas hakan zan yi. Wata sashi na zuciyarsa ta ce, shin ka manta da gargaɗin dakta, kar ka kusance ta har sai an mata aiki? Dakta, sai dai ka yi haƙuri, saba umarninka ya zama dole, because cikar burina ya fi umarninka muhimmanci.
Inda akwai likitoci a duniya, duk matsalar da Khadija za ta fuskanta za ta warke. Ni kuma idan ban yi abin da boka ya sanya ni ba, buƙata ta ba za ta biya ba. Ni dai buri na buƙata ta ta biya. Idan buƙata ta za ta biya, komai ma ta kasance. Ban san in fita da Diza dan a yi mata aiki ta tona min asiri. Amma aka rufe min bakinta, ba za ta kunyata ni ba. Ai shi kenan, ni ba dakta ba ne, amma ina da tabbacin Diza za ta warke. Sabawa dokar sai dai ya kawo wata 'yar matsala, amma ni na san al'aurar ta ba zai tashi aiki ba. Abubakar ya iso gida ya tadda Diza kishingiɗe, ya yi mata sallama, ta amsa masa tana mai cewa, har ka dawo, har ma kike cewa ko ni na tafi a tunanina na jima ina ta kewarki, amma ke kuma haka zaki ce min? Wannan ya nuna ba a damu da ni ba. Wallahi ba haka nake nufi ba cikin raina ba. To shikenan, koma dai menene kin riga kin furta. Dama an ce magana zarar bunu ce. To Allah ya huci zuciyarka. Ni dai bana nufin komai a kanka. Tam ki same ni a ɗaki. Yayi gaba. Diza ta bi shi ɗakin tana mai cewa, barkan ka da dawowa. Yau barka da ya jikin naki? Alhamdulillah. Ka samu dat? Yana lafiya. To masha Allah, hakan ake so. Bayan dare yayi ne Diza ta fara hamma. Ya dube ta ya ce, diye na bacci take ji? Yi wallahi, ashe ka gane. To mu shiga ki kwanta. A kai shigar ka, ni yau a nan zan kwana. Haba ke kuwa? Kwana a falo bai kyautu ba, mu shiga bedroom ma. Ka yi haƙuri, yau kwanciya a nan nake sha'awa. To shi kenan, tun da haka kike so ba matsala, bari na miƙo miki filo. Ban isa inda in aike ka ba. Sai dai ni ka aike ni, kai ne fa sama da ni. Dan ina sama da ke ba zan aiku ba. To ki sa a ranki kin zama sarauniya, daga yau zan dinga yi miki hidima. To haka kace? Ai ba sarauniya sai an samu basarake. Idan na zama sarauniya, kai ma ka zama basarake kenan, sai mu dinga yi wa juna hidima. To gwanar iya zance. Duk iya zance na ai ban kama kafar ka ba, saboda a gurin ka na koya. Faɗi gaskiya dai, ni na koya a wajenki. Ke dai bari na je na ɗauko filo, kar in shiga haƙƙin ki, yi bacci ki huta. Na fi bedroom. A zuciyarta ta ce, wawa irin kada za a haɗa Iblis da kai a ce in zaɓi ɗaya cikin ku, Iblis zan zaɓa don ya fi ka kima a gare ni. Da za ka iya buɗe cikin zuciyata ka ga yadda ta tsane ka, da ka guje ni. Abubakar ne ya iso riƙe da filo a hannunsa. Ta ce, fir'aunar zamanin mu la'anan ne kawai. Ya ya filo ya ɗago kanta ya ɗaura masa filon ya sumbaci fuskarta. Sweet dream day. Thank you, ta ce ta juya masa baya. Da ya fuskanci ta fara bacci kawai ya ɗauko foda fesa. Diza kawai ta fara atishawa, daga nan jikinta ya mace ta koma kamar matacciya. Abubakar murmushi, Diza na kin barin da kishirwar sha'awar ki, amma a yau zan shayar da kaina har sai na ji ni na yi dam. Ya tuɓe ta ya dinga shafar dukkanin ilahirin jikinta, yana wasa da wasu gaban jikinta har ya gama biyan bukatarsa. Diza bata motsi ba, sai dai Abubakar takaicinsa ɗaya, Diza ta yi aski. Abin ya bashi mamaki, ya ce, macen da bata da lafiya mai ya kai take aski wajen nan? Ina ganin Diza yau ta aske wajen nan saboda ba alamar gashi ko kaɗan. Kin kwafsa min komai kuma boka zai ce game da hakan? Sai dai na koma gobe gare su na ji komai. Kai boka, Allah saka da alkhairi, yau na ji daɗin da na jima ban ji ba. Kai wannan yarinyar ke fa daban kike da sauran mata, kullum daɗin ki karuwa yake. Duk wanda ya tarayya da ke ba zai iya rabuwa da ke ba. Ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa. Ba zan taɓa yin sake a kanki ba, sai na mallake ki mallaki ta har abada. Ba shi kwalelanka, daɗin da ka ɗanɗana a baya ya ishe ka, shi ma kaddara ne ya sa ka samu. Ban isa in hana kaddarar Allah kasancewa ba, amma yanzu ta wace ta wani kaɗai. Ba dan kar in wuce gona da iri ba da na ƙara, dan har yanzu ban gama gamsuwa ba. Sai dai ya kamata na tausaya miki, wannan ɗin ma ban san me zai haifar ba. Diza macen daɗi, kin amsa sunan mace ko ta ina. Abubakar kenan. Ka fiye son kanka fiye da Diza, kai ka rayu ita ta mutu ko? Tana tattare da rauni, ba za ka tausaya mata ba, abin da wani sashin na zuciyarsa kenan ta faɗa mashi. Shi ko ya ce ba laifinsa ba ne, laifin sha'awa ce. Ni ko na ce mai ya kai shi yin abubuwan da za su tayar masa da sha'awa. Abubakar ya yi biris da Ummul Kairi da zuciyarsa masu faɗa masa gaskiya, ya amfani da sauran sai aiwatar da abin da ya aiwatar. Ya gama maida mata da tufafin ta jikinta, yana mai cewa gwamma ya nufi bedroom har kar shaitan ya ƙara ingiza shi ya yi karo na uku. Diza bata farka ba sai ƙarfe 4 da ta haska agogo ta ce, subhanallah, ni da nake da burin farka 2 in yi na fulfuli, gaskiya baccin nan ka zambace ni, ban so na yi irin wannan bacci ba. Jikinta wani iri take jin sa. Ta ce, ikon Allah, jiki kamar an yi min duka. Ta yunkura ta miƙe da ƙyar, sai ta ji wani iri da ta yi taku ɗaya. Tana yin taku ɗaya ta ji kamar an cakawa gaban ta kibiya.
Ikon Allah, ta ce, wajen da na fara jin sauƙinsa kuma yau tashi yayi. Ta ƙara ɗaga kafar ta ɗaya, ina ta zube bakinta, ba abin da yake faɗi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ta fara kuka, da rarrafe ta isa toilet saboda tafiya ya fi ƙarfinta. Da ta tsuguna ta haska gabanta ta ga ya dare, kawai ta saka kuka tana faɗin, wallahi yau Abubakar ya kusance ni. Abubakar, me yasa kake min haka ne? Me yasa baka tausaya wa halin da nake ciki? Ya Allah, ka duba ka ga abin da wannan bawa naka yake min. Allah, babu tausayi a tattare da shi. Ya Allah, ni mai laifi ce, ka yafe mini. Allah, ka saukar da fushinka akan wannan bawa naka wanda baya wa'azantuwa, ya bibita kansa fiye da hukunce-hukuncen da ka shimfiɗa. Karfe 9 na safe Abubakar ya farka daga haske. Ya ce, subhanallah, yau Diza bata tashe ni sallah ba, ko lafiya? Dama a kullum Diza ce ke tare da shi yin sallah kamar ƙaramin yaro, sai dai kuma ba laifinsa ba ne saboda bai saba yin sallar ba ne sai zuwan Diza. Da mutum ya saba, lokaci na yi ko baka ji kiran sallah ba za ka farka saboda ka sa abin a ranka. Sai ta shiga yi wankar janaba, dan da janabar sai ya kwana ya zo yi sallar asuba, yayin da ita kuma Diza a daidai wannan lokaci sallar walha take yi. Bayan ya idar ne ya nufi falo, ya hangi Diza ta haɗa kai da gwiwa, ya doso gare ta da carbi a hannunta tana ja amma tana fitar da sautin kuka. A take jajinin jikinsa ya ce, tabbas yarinyar nan ta riga ta san abin da ya afka a kanta. Hannuwansa ya sa bisa gwiwoyinta yana faɗin, dai me ya faru kuma? Ta tura hannuwansa a kanta, ta ɗago fuskar ta, idanuwanta sun yi jawur saboda kuka da ta sha. Ta dube shi, ba na son tambayar rainin hankali, kafi ni sanin abin da ya faru. Sa'ar ka ɗaya ciwo na ya koma gidan jiya, ba zan iya taɓuka wa kaina komai ba, amma da zan iya, Abubakar, sai na kashe ka, duk da na san yin kisa haramun ne a musulunci da kuma tsarin constitution namu na ƙasa, amma sai na yi hakan a kanka. Zan amince da duk wani hukunci na Allah ne ko na hukuma ne da zai zarta a kaina. Na baka umarnin ka kashe ni, ka gaza yin hakan. Kuma kana aikata abubuwan da kisa ya fi su a gare ni. Ka rubuta ka ijiye, ni Diza idan na yi laifi ni ce ajalinka. Na gaji da halayyar ka Abubakar. Ka fi Fir'auna rashin tausayi. Ina cikin larura ban warke ba Abubakar, ka yi min haka ka mayar da cutata ta koma sabuwa. Me na yi maka ne kake min irin wannan sakarya? Ko na juye ne na zama matar babanka kake min haka? Dan abin da kake min ya wuce tunani. Ki yi haƙuri Diza, wallahi ba a san raina na yi miki ba, sharrin shaiɗan ne. Akwai shaiɗanin da ya fi ka ne? Ku daina saɓawa Allah kuna dangana shi da shaiɗan. Ki faɗi duk abin da yake so a kaina, ni na san laifina ne, ba na son ganin ka, na tsane ka azzalumi. Ka bar kusa da ni, ki yi haƙuri mu fahimci juna. Ba ni da lokacin ka, kuma ina so ka sani duk duniya wanda ya yi min laifi zan yafe masa, amma ban da kai, tashi ka bar kusa da ni. Idan da ka san yadda nake ji idan kana kusa da ni, da ka nisanta da ni. Bari in baka waje tunda ba za ka tashi ba. Ta fara rarrafe, ce ki dakata zan tafi tunda ba za ki saurare ni ba. Ina tafiya yana faɗin, na shiga uku, ciwon Diza ya koma sabo kenan. Dole in kira likita na sanar da shi ainihin halin da ake ciki. Tashin hankali, da wanda zan koma kiran likita ko zuwa gurin boka? Kai yarinyar nan kina wahalar da ni, ko kuma kana wahalar da kanka ba Abubakar, kuma kana wahalar da ita. Yadda nake wahala akan ki ko cikin mafarki ba zan yi sakaci ki kubce min ba. Bare a zahiri, sai dai duniya ta tashi a kanki. Yarinya guda ɗaya kullum gwagwarmaya baya karewa a kanki. Daga an yi solving wannan problem gobe kuma sai wani. Wake janyo problem ɗin ne wai? Kai ne Abubakar, ya kamata ka daina. Gurin boka ya nufa, yana zuwa zai nemi wajen zama. Boka ya masa tsawa, dakata yaro, ya za ka saba a umarninmu? Mun ce ka sadu da ita sau ɗaya, ka sadu da ita sau biyu, ka ɓata aikinka. Allah ya gafarta. Ai baka kayyade min adadin da zan yi jima'in ba fa, cewa kai na tabbatar na sadu da ita. Eh, haka na ce, me yasa baka yi tambaya akai ba? Saboda kai jarababbe ne ko? To aikin ka ya karye. Ayi haƙuri boka, a ƙara bani dama da zan ba zan kuskure ba. Ina, ba zai yiwu ba, aljani yana mai fushi da kai. Ya ce kar a kuma sauraron ka sai wani lokaci. Ya baka hutu, ba za a kuma yi maka aiki ba sai ya huce daga fushin da yake. Ya ce aikin ka shine aiki mafi wahala da yake yi, amma ka saba, saboda haka a sanar da kai ba zai haƙura ba sai ya ɗau fansa a kanka. Komai na iya faruwa da kai daga yanzu zuwa gaba. Kai dai kai fatan Allah ya sa abin zai zo maka ya zo maka da sauƙi. Boka na ce ba, ya katse shi, ba ma buƙatar jin wani abu a gare ka. Dan Allah boka a saurare ni. Ji yayi an riƙe shi gam amma baya ganin wanda suka riƙe shi. Ana ta gwada kanshi a bango yana ihu, jini na fita. Boka ya ce ku bar shi haka, sai Abubakar ya ji an sake shi. Idan baka fice ba za a ƙara yi maka abin da ya fi haka. Abubakar a nan ya bar hularsa da takalman sai ranci ta kare sai ba Bakin motarsa ya shiga yana haki, ya kasa tayar da motar. A cikin motar ta sai jiyo sauti ana cewa, "Ka bar wurin nan, mun tsane ka, idan ko ba haka ba za mu aika ka lahira. Yanzu nan makabarta za su yi sabon bako." Ya waiga bai ga kowa ba, haka ya figi motar yana zuba gudu. Ya ji an ce da shi, "Ka rage speed, gudun nan yayi yawa." Ya waiga ba kowa. "Gwamma ka daina waige-waige, ba kallon mu za ka yi ba, amma mu muna kallon ka. Ka yi abin da ke gaban ka, sai mun raka ka har gida sannan mu illata ka. Khadija ba za ta yi jinya ita kaɗai ba, kai ma sai ka yi. Ka raba yarinya da mijinta da danginta, kana azabtar da ita." "Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba na azabtar da ita." "Ƙoƙari za mu yi maka kenan." "Ban ce kuna ƙarya ba, ina son Diza da aure ne." Ya ji an kama kunnensa ɗaya da ƙarfi. "Ka yi mana shiru har mun isa. Kar ka ce uffan." Suka cire rabin kunnen suka cusa masa a baki. "Maza ka cinye." Abubakar ya gama da gamansa, shi da ba ɗan adam ba ma ya haɗu bare ya ce su fafata, gashi bai da ilimin da zai yi addu'a ko ya ci galaba a kansu. Amfanin ilimi kenan. Yana tuƙi zai jiyo tafi, sannan ya ji ana shewa ana tuntsirewa da dariya, ana kuma takalarsa. Abubakar ya rikice. In taƙaice muku, saboda tsorata Abubakar fitsari ya sake, yadda ana tafi ana faɗin amalala amalala. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!